Almasihu Dajjal kenan wata fitina ce mai girman gaske, wanda bil'adama ba za ta taɓa gamuwa da wata fitina kamar fitina ta Almasihu Dajjal. Kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce babu wata fitina tun da aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wasalam har kiyama ta tsaya, ce wadda ta kai girma na fitina ta Almasihu Dajjal. Don haka ba ƙaramin al'amari ba ne. Sahabbai suka ce manzon Allah lokacin da yake ba mu labari na Almasihu Dajjal, in muka huto daga masallaci har muna shahwa ma sai mu ji tsoro kar a je Almasihu Dajjal ne. To don haka kenan sanin shi wane ne Almasihu Dajjal iya da muhimmanci, kuma da neman kariya a game da shi iya da muhimmanci. Manzon Allah ya ce Almasihu Dajjal in ya huto ina cikin ku, ce zan kasance muku kariya zuwa gare shi. Ya ce amma in har Almasihu Dajjal ya bayyana lokacin da Allah ya karɓi rayuwata, ya ce to kowa ya kasance imanin shi ne zai ƙwace shi daga Almasihu Dajjal. Manzan Allah ya bar mu dai addu'o'i na kariya wanda za mu yi a game da Almasihu Dajjal. Wa'annan su ne kamar yadda na ce muku, karanta Suratul Kahfi kowane Juma'a, kuma hallo da wa'annan addu'o'i da kowace sallah in ka zo tahiya ka riƙa karanta su. Sahabbai suka ce mun kai manzon Allah iya koya mu wannan addu'a kamar yadda yake koya mu Suratul Fatiha. Kenan kun ga abu ne mai muhimmanci. Suka ce muna koya ma yaran mu. Wani zai je in yi sallah ma, in ya kare sallah, in hal ya tuna wai bai yi ba wannan addu'a, sai ya ce bari ya koma sake sallah, saboda bai yi ba addu'a ta hiye shi ta ƙarshe a game da kariya da waɗannan musibu guda huɗu. Shine Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabri, wa a'udhu bika min musibatil mahya wal mamati, wa a'udhu bika min musibatil fitnatil masihud Dajjal. Ka nemi kariya na waɗannan fitintunu da musibu guda huɗu: azaba ta wuta, azaba ta kabari, azaba wannan musiba ta rayuwa da ta mutuwa, kuma da musiba ta Almasihu Dajjal. Waɗannan fitintunu ne, fitintunu ne. Kenan wannan shi Almasihu Dajjal wani babban al'amari ne wanda ya kamata a ce musulmi sun sani. Ba tatsuniya bace, da gaske ne, ba tatsuniya bace. Akwai wani hadisi da ake ce ma hadisul jassasa, wanda wani sahabi da ake ce ma Tamimun Dari radiyallahu anhu, wanda shine muke ce ma Tanimu. To wannan Tamimun Dari da Kirista ne kafin ya musulunta. To Tamimun Dari daga baya sai musulunta. To wataran ya ɗauki waɗansu mutane kamar mutum guda 40 a cikin bato, za su yi wata tahiya a cikin teku. To ana nan sai batokin nasu ya ɓace, ya kawo su gaba ta wani island, ko wata il. To a saman ilkin nan sai suka sabka, suka ce kai bari to tunda dai magariba ta fara su samu su kwanta a nan har su gani dai gobe da sahi ya al'amari yake, su samu ina ne hanyar su su bi su tahi inda za su tahi. To suna nan da suka sabkan wannan, sai wata dabba ta zo musu. Wata dabba wadda gashi ne duka jikinta, baka iya bambanta gabanta da bayanta. Sai wannan dabba ta musu magana, ta ce ya ƙawum, ya ku wa'ancan mutanen, ku zo ku nan. To dabba tana magana. Sai shikenan sai suka zo. Sai ta ce akwai wani mutum iya cikin wancan, akwai wani kogo iya cikin kogon nan, ya ce in zo in kirawo ku, iya so samu labarin ku. Shikenan ba su ji tsoro ba, sai suka bi wannan dabba taƙim taƙim ta kai su cikin wannan kogon. Da suka shigo cikin wannan kogon, sai suka isko wani mutum wanda yake shirgege ne, iya da jiki, an ɗaɗɗarme shi da kaca, an gama kanshi da hannuwan shi da ƙafafuwan shi, an duddunkule shi, an ɗaɗɗarme shi da wata babbal kaca da ba su taɓa gani. Wannan mutumi sai ya ɗago kanshi, sai yake tambayar su, sai ya ce musu ku su wane ne? Sai suka ce a kai dai za mu tambaya kai wane ne, kai da ka aika a kirawo mu, kai wane ne? Sai ya ce a'a, wannan ba shi ba ne labarin, ai ni na ce a kira ku ne ina so in samu labarin ku, bari in fara tambayar ku tukun. Ya tambaye su ababe, ya tambaye su a game da wani abin ne ya gashi da suna wani abin ne ya wata sursunan ta Zurad, ya tambaye su, suka ce eh tana ba da ruwa. Ya tambaye su hal akwai wani datiye de Besan, ya tambaye su suka ce wannan dabinan iya diya, suka ce eh iya diya. Ya tambaye su a game da annabin ƙarshen zamani, suka ce eh. Ya ce ya bayyana, suka ce eh. Ya ce a ina bayyana, suka ce a Makka. Ya ce ya yi hijira ya koma Ɗayyib, Ɗayyib ita ce Madina. Eh, ya ce eh, suka ce eh ya yi hijira ya koma Madina. Sai ya ce to ku mishi da'a.
Shi wannan annabi kuma shi da'a, ku bi shi. Yanzu daga baya sai ya ce, suka tambaye shi, suka ce, to kai wane ne? Sai ya ce, ana Almasihu Dajjal, ni ne Almasihu Dajjal. Allah zai bani izini in huta, in na zo duniya ga abin da zan yi, ga abin da zai, amma a yanzu lokacin huta ta bai yi ba. Amma radda Allah zai bani izini, za a sunce ni daga nan kuma zan huta, kuma zan je duk inda yake wani guri ne na duniya sai na shiga. Kuma zai yi sillonner kin duniya, ya ce a kwana 40. To kwana 40 kin aka ce a wancan lokaci kwanaki ne, sati ne, shekara ce, wata ne, Allahu a'lam. To wannan shine Almasihu Dajjal. Ya tantambaye su duka a game da gashi da suna Annabi sallallahu alaihi wasallama, a game da waɗannan duka ababe da ya tambaye su. Daga ƙarshe dai ce shine Almasihu Dajjal. Yace kuma gashi lokacin da in Allah ya ba da izinin ya huto, ga abubuwan da zai yi. To wannan hadisi shine ake ce ma hadisul jassasa. In aka ce aljassasa, shine espion, wanda ke espionner, dan leƙen asiri ko wani shi ake ce ma. Kamar yanzu dan leƙen asiri ana ce mai jasus. In an ce jasus, kamar espion, irin mutane na sisayya da su wani waye, yan leƙen asiri, su ne ake ce ma jasus. To wannan shine hadisul jassasa. To a lokacin da shi Tamimu Dari ya dawo, sai ba manzan Allah labarin abin da ya gamu da shi, abin da suka gamu da shi, gamuwar da suka yi da Almasihu Dajjal. Kenan su sun ga Almasihu Dajjal ra'ayi la'ayin, ido da ido suka ga Almasihu Dajjal. Kenan a maganar da muke a yanzu, ba yanzu ba, tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Almasihu Dajjal iya duniyar wannan, iya doron ƙasar wannan, amma Allah bai bashi ba izinin hutowa. Lokacin da Allah bashi izinin hutowa, zai huto, zai duk ababen wannan da ya ce zai yi. Yace garare guda uku ne ba zai iya shiga ba. A wani hadisin aka ce gari guda biyu, shine Makka da Madina da wannan gashi da suna birnin Kudus. In ya zo, duka mala'iku aka ce za su mishi barrière, ba zai iya ba shiga. To amma shi wannan shine ake ce ma hadisul jassasa. Kenan wannan hadisul jassasa da Tamimu Dari ya zo ga ma manzan Allah, manzan Allah sai ya zo, sai irin wannan ya sa Bilal ya kiran sallah a lokacin da ba lokacin sallah ba ne. Sahabbai suka ce, lahiya, yanzu ai ba lokacin sallah ba ne. Sai duka kowa, duk garin na Madina aka tattara aka tafi masallaci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace, ya jama'a, kun san abin da yasa na tattaro ku? Suka ce, ya Rasulullah, ba mu sani ba. Sai ce, saboda wani al'amari ne wanda ɗaya daga cikin ku ya kamu, kuma na ji daɗin wannan labari da ya bani, shi yasa na kiraye ku dan in ƙara gaya muku wannan labari da ya bani. Sai ce, ai kun san can baya ina muku bayani a game da Almasihu Dajjal. To ga wani Tamimu Dari ya je da shi da mutanen shi kaza kaza NC da dai ya gamu da Almasihu Dajjal, ga irin bayanin da Almasihu Dajjal ya mishi, kamar yanda na gaya muku wa'annan bayanai su ne Tamimu Dari ya gaya mun, kuma na ji daɗin wannan bayani da labari da Tamimu Dari ya kawo mini, shi yasa na ce bari in zo kuma in gaya muku, in muku bishara na abin da daman na haɗi muku, kuma yanzu gashi abin wanda shi Tamimu Dari ya zo gaya mun ya dace da abubuwan da ni na faɗa muku. To shi yasa manzon Allah ya kirawo su. To wannan shine duka bayanai na Almasihu Dajjal manzon Allah ya masa habbai. Kuma Almasihu Dajjal, kamar yadda na ce muku, ya zo a cikin abin da ake ce ma eschatologie juive, eschatologie chrétienne, eschatologie musulman, duka ya zo cikin waɗannan eschatologie kin nasu. To kenan tun wancan lokaci Almasihu Dajjal iya duniya, kuma hal tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To iya saman wata île, iya saman wata île. Wace île ce? Wa'ansu malamai kowa iya rajimun bil ghaibi ne, wannan ya ce wannan île kin ce, wa'ansu su ce Ingila yake, wa'ansu su ce ina ne, wa'ansu su ce ina ne, kowa dai iya lalume cikin duhu aka ce, ba wanda ya san ina ke. Amma dai Almasihu Dajjal iya duniyan nan, kuma mabiyan shi suna nan suna share mishi fage kafin ya bayyana, kafin ya fito en personne, mutane su san wane ne shi. Shine gashi nan Almasihu Dajjal. To zai bayyana in ƙarshen zamani ya zo, in ƙarshen duniya ya gabato, to Almasihu Dajjal zai fito, kuma zai zamani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Almahadi. Shi Almahadi shi zai haɗa kan musulmi. Shi ne ce muku in ƙarshen duniya zo, Mahadi shi zai haɗa kan musulmi. A lokacin nan duk wani zance na aƙida ya ƙare, duk wani rikita-rikita na addini zai kawar, ba wani zancen ɗan aƙida kaza, ɗan aƙida kaza, kowa musulmi ne. Shi Almahadi shi zai haɗa kan musulmi na duniya baki gaba ɗaya. To a lokacin nan kuma musulmin a lokacin za su fuskanci shi Almasihu Dajjal, za su fuskance shi. Za a yi yaƙi tsakanin Runduna ta Almasihu Dajjal, wanda Almasihu Dajjal manzan Allah ce zai huto ne, zai bayyana ne a cikin wani gari da ake ce ma Isfahan. Isfahan kuma sai a Iran, actuellement a Iran ne. Yace Isfahan cikin region kin Khurasan. Khurasan kin nan a can da babban region ce, in ka kama mini Iran, Afghanistan, Azerbaijan, wani wannan su Tajikistan kin nan, Turkmenistan kin nan, duk waɗannan guraren nan da ana ce musu Khurasan. Duka su ne can, su Buhara, su wane ne, duk waɗannan gurare in ka ɗauka a can da ana ce musu Khurasan ne. To a yanzu in ka ɗauka Isfahan ina take? Isfahan tana cikin Iran. To manzan Allah ce shi Almasihu Dajjal zai huto ne a wannan tsakanin frontier kin wannan ta Khurasan da wajen su Afghanistan kinan, daga nan zai huto. Isfahan. Isfahan daga nan zai huto shi Almasihu Dajjal. In ya huto kuma, il sera accompagné par 70 000 soldats na Yahudawa, su za su rako shi, su ne za su kasance garde corps kin shi. To a lokacin nan ne ƙarshen ta za a zo a gwabza yaƙi da musulmi da Kirista, waɗanda za su zo da su da musulmi su yi alliance. To shine ai wannan rapprochement kin na Russie da ƙasashen musulmi kenan muke zuwa. To kenan yanzu muna gab da cikin shiga cikin waɗannan manya-manyan alamomi na tashin kiyama, wanda manzon Allah ya ce ƙarshen duniya, ya ce Kiristoci da musulmi za su yi alliance. Menene yanzu muke gani? Rasha, ai su sai les chrétiens orthodox, yanzu ba da su da musulmi ba suke alliance, suke haɗaka. To wannan haɗakar ta Kirista waɗanda mabiya Annabi Isa ne, waɗanda suna bin Annabi Isa, to da waɗanda suke musulmi ne, za su gamu guri guda su yaƙi wancan ɓangare waɗanda suke Yahudawa.